Kashe shi ya mutu muris da baƙin ciki, hawan jini ya kama shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Yan uwa masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hafiz Muhammadu Shuwaki, Kano, Najeriya, shugaban kamfanin magunguna na Al Jazeera Islamic Medicine. Wannan kamfani na magunguna muna da santoci da yawa a cikinsa, wato muna da Center for Ruqya, ɓangare ne na ruqiya kawai. In an ce ruqiya, ya haɗa da addu'o'i, sihiri da tsafe-tsafe da sauransu. A cikin wannan kamfani Al Jazeera akwai Center for Chinese Traditional Medicine. Chinese Traditional Medicine magunguna ne na gargajiya na irin ƙasar China. A cikin wannan ɓangare akwai ɓangaren cupping therapy, akwai ɓangaren wato acupressure, akwai moxibustion da sauransu, da abin da ya shafi duba ƙashi da fata da ciwon gaɓoɓi da abin da ya kama da haka, duka wannan ɓangaren. Akwai kuma ɓangaren African Traditional Medicine a wannan kamfani mai albarka na Al Jazeera Traditional and Islamic Medicine Clinic. Akwai su kuma wannan magunguna ne na itatuwa, herbal medicine. Sannan akwai kuma ɓangaren shi kuma rubutu ne, addu'o'i ne za a ba mutum ya rubutu ya sha domin ya samu lafiya. Wanda cikin ma'aikatan wannan waje akwai irin su Dr. Naziru, wanda babba ne sosai a wannan ma'aikata, da sauran maza da mata wanda suke wannan ayyuka na taimakon al'umma ba dare ba rana. Muna godiya wannan cibiya, Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Duk wanda yake da shawarwari ko neman magani ko neman taimako akan abin da ya dame shi, zai iya kiran lambar kamfani kamar haka: 08144613030, ko ya kira 08022999691, ko ta hanyar WhatsApp. Amma a yi haƙuri ga wanda ya kira ya ji ba a ɗaga ba, to ana bakin aiki, sai text ya turo ko ya kira ta WhatsApp. A jama'a, ina baka labarin yadda za ka kashe maƙiyinka, yadda za ka kashe shi ya mutu muris da baƙin ciki, hawan jini ya kama shi. Shi ne kai banza da shi, yana ma abubuwan kai banza da shi, kai banza da shi, kai ko a halin ko in kula da shi, to kamudan ya mutu, da baƙin ciki zai mutu. In khallaitahu kamudan ya mutu, wa in kallamtahu farrajta anhu. In kuma kai masa magana ka biya ta tashi kama gano yana ma asirin kai da yana yi, a farrajta anhu, ai abin da yake buƙata ya samu. Wa in khallaitahu, in kuma kai banza da shi, kamudan ya mutu, baƙin ciki ne zai kashe shi. To shi ne na gaya muku, ka nuna ka cire shi daga ranka, ka ci gaba da harkokinka, ka dogara ga Allah. Wannan zai taimaka wajen samun lafiyarka da kuma baƙin cikin shi wannan mai maka abu. Wato abu na gaba da ya kamata ka kula da shi, iqbalu ala Allah wal ikhlasu lahu wa talabu mardatihi subhanahu wa ta'ala. Ka fuskanci Allah kai tsaye. Ana jifan ka, amma kai ka fuskanci Allah, kai ikilasi, ka mai da komai lamarin ka zuwa ga Allah, ka nemi yarda Allah madaukakin sarki. Abu na gaba daga cikin abin da yake kankare zunubi, ya kankare duk wani sihiri, ya sa maƙiyinka ya mutu da baƙin ciki, ya ma je ne maka abin, shine at-taubatu min adh-dhunubi. At-taubatu, ku riƙe tuba, kun ga tuba, astaghfirullah. Wani malamin mu a jami'ar Bayero, wata rana mun zauna za mu zana jarabawa, to sai question paper ba ta zo ba, ta yi short. To mu da muka zauna, sai yake gaya mana yana cewa daqaiqul intizar igtanimha bil istighfar.
Lokacin da kake sauraron wani abu, to ka ribaci wannan lokacin da istighfari, Allah zai kawo masa sauƙi. To kun ga tuba, in kana tuba shi kadai ka riƙe astaghfirullah, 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 to Allah zai sa ba wanda zai iya yin galaba a kanka. Domin kafaratu zunubi ina tusalladu alal insani a'da'ahu. Yawan zunubi yakan sa makiya su yi galaba a kanka. Kishi yake ta galaba a kanki in kina yawan zunubi. Jama'a, za mu tafi hutun rabin lokaci.
Tsaya, ku tsaya, tsaya. Wallahi ka tafi zan kama ka, zan yi arrestin ɗinka. Tsaya na wannan channel ɗin, Aminu Kano TV. Ka dangwala, dangwala, wallahi dangwala, ka dangwala, na faɗa ma.
Jama'a, barkamu da dawowa. Allah yana faɗa yana cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydiyakum wa yafu an kathir. Duk abin da kaga ya same ka, asiri ne, tsafi ne, aljanu ne, asara ce, menene, budurwa ce baka samu ba, to wani laifi ne ka aikata sai aka saka ma da wannan. To hatta aljanu da suke kama mutane da sihiri da miyagu da sauransu, idan da zaka kare kanka daga istighfari, Allah zai yafe. Abu na gaba da ya kamata ka kula da shi wajen kashe makiyinka da ta hanyar bakin ciki ya mutu da kansa. Wato in kallaitu kamar ya mutu. Ba yana nufin kashe makiyi ka je ka ɗauki wuka ka zurma mai yan sanda sa kama ka, kuma ni ba abin da ya dame ni. Ta hanyar kana yi kana kai banza da shi, hawan jini ne zai kama shi kawai a rasa me ke damunsa. Saboda ai abin da yake so ya gani a jikinka bai samu ba. In na ce kashe mutum, kar wani ya ce kai bari ka gani. Ta wallahi kuma ya taɓa faruwa. Akwai waɗanda suka kira na waya, mara lafiya ne, ya ce malam Allah ne ya kiyaye, na taɓa yin yunƙuri mun haɗa baki da ni da wani da wani, wani da yake mana asiri yake mana kiyayya, saura kaɗan mu bi shi a gona mu ta dukan shi. To kaga ko wanda suka bi mutum a gona za su dokai? Yaya kenan? Na ce musu wallahi tallahi babu, kar ku kuskura ka ce wai wane ya ma asiri za ka je ka sa hannu ka dokai, za ka ƙare a kurkuku. Wani kuma ya taɓa kira na shi ma a waya, ya ce wai malamai sun gaya masa wane ne yake mai asiri, shi ba zai je ya birmike shi. Ma'ana malamin da yake mai asiri din ne ya ce malam wane ne yake mai asiri, to zai je burkume malamin ya fafake mai ciki. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai to a daure zaka mutu. Ai ba a rama mummuna da mummuna. Babu kai ba rama mummuna da mummuna. A iyaka an tujazi sayyi'ati bis sayyi'ati. Kar ka saka mummuna da mummuna, a'a, kai afuwa kamar yadda muke faɗa, kai addu'a. Wato daga cikin abin da yake turmuza hancin maki da wanda yake hasada, ka yawaita sadaka da kuma kyautatawa al'umma, ka yawaita fara'a, kullum a ganka cikin fara'a, kamar Profesa Ibrahim Makari, kamar Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege. Duk inda kaga fada yana taka yana dariya, maki yana baƙin cikin ya ganka kana dariya. Ku kalli Profesa Makari, duk inda ka gan shi haka da makalla haka, ko ba shi lafiya haka kawai yake haka makalla, yana ta dariya kullum, yana dariya. Maki bacin rai yake, kai ma ka koyi kullum kai ta yaƙi. Ko ɓata ma gida haka, in kana so ka ɓata wa matan ka rai, sun maka abin da za ka ji haushi, kai ta faɗa, sai kai ta dariya, kai ta murmushi, kana jin raɗaɗin amma ita dariya, nuna baka damu ba. Sai baƙin ciki ya kama wanda ya ma wannan abu. Wani ne ya zo ya zazzage ka, ya zazzage ka, kai masa ta faɗi, kai masa sai kai dariya kai, sai ya ji kai ai bai damu ba. To shine ka kyautata wa al'umma, sannan ka yawaita sadaka, domin sadaka tana da tasiri sosai wajen kare bala'i da kuma sihiri da sharrin mai sharri. Abu na gaba, yadda za ka magance sihirin da maƙiyi yake maka.
Kashe shi da baƙin cikinsa ya mutu, kyautata masa. Wani kawai matsalar ka da shi yake maka hassada ɗin, baka kyautata masa. Algafarta malam, kar ka zama aluja, ka zama kullum kai a sama. Kar ka zama kullum kai kawai kai shi kai ne oga, gidan uban wa kake oga? Wata ran ka dawo ƙasa. Akwai lokacin da yaron ka ne da kake ta sa aiki, wani lokacin shi zai saka aiki, ce kai je ka ɗauko mun kaza, sai ka je. Ba zan manta ba, wata rana a cikin almajiranmu nan a Jami'ar Bayero da ke Kano, lokacin muna ɓangaren Hausa, department na Hausa, wani malami ana ce masa Baba Impossible, Dr. Mamman Tahir Adamu Baba Impossible, malami a Jami'ar Bayero, ya sa mu sai mun haddace waƙar wato su Barmani Coge, su Uwaliya Mai Amada, su Shagon Ɗan Anaci, waƙoƙi dai haka, waƙoƙin dambe da sauransu. To jami'a ya take, in ka shiga sai haƙuri, ba malami ba ko limamin juma'a ne kai, ka haɗu da waɗannan mutane sai ka musu abin da suke so. Harkar borin nan, harkar waye da sauransu. Wallahi ina son in haddace waƙar Ɗan Anaci. Assignment ne babu feji 60 60, falle 60 60, sai ka rubuta falle 60 60 ne ko not less than 15 page ne ko 20 page, na manta dai, amma dai kai ya kai 60 ko bai kai 60 ba ne, haka dai ya dai haura 50. To muna zuwa, ina zuwa gida na kunna rediyo, sai ga waƙar Ɗan Anace, Ɗan Anace yana sannu giye kwazazzabo hannun ma. Kun ga saboda bala'i wai har na iya nema. Ina kunna ta rediyo, yaro ne ya ce a je a gaya alaramma ya kashe wannan abu. Yaro ne ban umarni a cikin gida. Aka zo lokacin da yake bani umarnin, sai da wanda suke wajen suka ce kai, sun ga yayi abin da kamar yayi sako, zai ba malam umarni yana matsayin yaro a gida. Ce a je a gaya malam ya kashe, a gaya wa alaramma ya kashe wannan abu. Yarinya ta zo ta ce wane ya ce ka kashe wannan rediyon. Sai ne haka na ce inna lillahi, sai na ba da kis, na ce ku je ku gaya mai na kashe. Dalili ai shi ba zai ma gane me yasa nake jin wannan ba. A jami'a ne aka ba mu assignment, ni ma kaina ina ji ina jin haushin abu. To saboda haka kar ka zama aloja, kullum kai ba za ka kyautata wa mutane ba. In kana so ka taimaki mutane, to wajibi ne ka zama kana kyautata musu, kana wa maƙiyanka wato kyautatawa. Maƙiyinka ɗebi 10,000 ma ka bashi, a ɗebi riga ka bashi, zo ka yi mara mara ka je jawo shi a jikinka, amma ba jawo yadda zai kuma nemi yadda zai kashe ka ba. Saboda kyauta tana kashe baƙin ciki da gaba. An nuna mun lokaci ya ja, za mu tsaya a nan sai mako na gaba idan Allah ya kai mu. Sunana Hafiz Muhammadu Shuwaki, Kano, Najeriya. Lambar da ake turo mana sako ta kamfanin 08022999691. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.